أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. Surar Asr, surar zamani, domin asr yana nufin zamani, musamman ma zamanin maraice. Shi yasa ake kiran sallar la'asar la'asar. Bahaushe yakan ce a la'asar, ma'ana asr. So da Bahaushe idan kalmar Larabci ta shiga Hausa yakan cire alif ɗin farko, sai ya sanya haraka, wato wasali, ya sanya haraka akan lam na farko, ko ya mishi zamma ko ya mishi fataha, kamar la'asar da aka ce la'asar yani asr. Amma wani lokaci kan cire alif da lam ɗin ma baki ɗaya, ba zai ambace shi ba, kamar yadda yake kiran magriba magrib. Wani lokaci ya mishi zamma, ya mishi rufa'a in ji Bahaushe, kamar yadda yake kiran lokaci alwakt. Lokacin da ya shiga Hausa sai zama lokaci, saboda Bahaushe yakan mai da shi lo a maimakon al, sannan ka ya mai ta ka, ta ya mai ta sa, ta zama ci sa'un ya ɗigo uku. To wannan wani abu ne daban. Wal asr la'asar, wal asr zamani. Zamani yana daga cikin mafi muhimmancin abu a mutum. Zamani motsi ne ko kuma lamari ne ko kuma abu ne da yake ayyana mana adadin motsi, wato gwargwadon motsi da aka yi, sai mu kira shi zamani. Idan mutum ya yi motsi daga gari zuwa gari ya ɗauki awa 2, sai mu ce ya ci awa 2 a tafiyarsa, mana ya ɗauki awa 2 yana tafiya. Wannan awa 2 ɗin suna yin bayanin miƙidarin gwargwadon wani lokaci da aka yi amfani da shi wajen yin wannan tafiya. Kuma wanda ya fi amfani da mafi ƙanƙantar lokaci ya yi aiki, tare da cewa wani kuma ya yi wannan aikin amma ya ɗauki lokacin da ya fi wannan, sai mu kirawo na farko ya yi sauri, na biyu ya yi latti ko kuma ba shi da sauri. Motar da ta yi safara daga Kaduna zuwa Abuja ta ɗau awa 1, da wacce ta tafi daga Kaduna zuwa Abuja ta ɗau awa 2, dukkaninsu aiki ai suka yi, amma wanne ne ya amfani da mafi ƙarancin lokaci? Ya awa 1, sai mu kira shi ya yi sauri, ya fi sauri, yana da gudu, ya fi gudu. Wancan kuma sai mu ce ba shi da gudu, ba shi da sauri. Misali a haka, mafi muhimmancin abu, ɗaya daga cikin mafi muhimmancin abu a rayuwar mutum shine lokaci. Mutane a yankunanmu suna ɓarnar lokaci sosai, ana asarar lokaci da yawa, ana ɓarnarsa matuƙar gaske. Mutane sukan iya zaunawa kullum, mutum zai iya zama tun yana yaro har ya shekara 70. Duba wannan shekaru masu kima masu daraja da ya kamata amfana su, amma kullum zai zauna kan benci ya yi hirar awa 8 kullum, har ya shekara 70, har ya shekara 80, har ya shekara 90 ma, ya kace da Allah ba shi rayuwa. Amma a wannan ranakun a kullum ba zai iya ɗaukar Kur'ani ya minti 10 ba yana dubawa, ba zai iya ɗaukar littafin ilimi ba ya minti 30 yana duba a kullum. Haka zai zauna, kuma idan ya sake girma haka shikenan fa ya miƙe. Ana cewa idan mutum ya yi shekara 40 da hali ba a iya barinsa, wannan haka ne. Sai ɗaya ɗaya bayan da suka yi ƙoƙari suka yaƙi kansu, suka yi mujahada kansu, suka yaƙi kansu ta ƙarfin tsiya. Amma ba haka ba, mutumin da ya yi shekara 40, yana ɗan shekara 40, Baya duba littafi, baya duba Kur'ani, baya abin nan, zai wahala kuma ka zo ka ce zo ya saba bayan wannan. Sai in wani Allah ya masa wani lufi, ya ji cewa lalle ya takaita, ya yi nadama, Allah ya zo masa da luɗufinsa na kama hannunsa, to shine zai dawo halinsa na gari, yana amfana da wannan. Amma ba haka ba, ina wani an yi sallar la'asar an kafa hira, wani da an yi sallar magariba ya kafa hira, ba ma tun safe na kasuwa. Wannan babban aiki ne mai muhimmanci, yana daga cikin mafi muhimmancin abu mutum ya zama ya shigaltu da kasuwanci. Idan safiya ta yi ya tafi kasuwa, yamma ta ya dawo, ya kamata ya zauna kai ko da a shagon shi na kasuwa, ya kamata ya zamanto a lokacin sallah, bayan sallah, ya zama yana da Kur'ani da zai karanta shafi ɗaya ko shafi biyu kullum, sai sa alama, gobe ya ci gaba daga wajen ya sa alama, haka kullum a rayuwarsa. Ya zama ko wasu littattafai na ilimi masu muhimmanci, wani littafi wanda zai aje nau'i daban-daban na ilimomi, ilimin rayuwar al'umma da ilimi, ya dan duba. Sannan kuma ya zamanto yana dan hada da karanta jarida aƙalla aƙalla kullum, ko da ko a headline ne ko.